Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu Alkhairi TV. Idan yau ka fara shigowa wannan tasha, ka yi subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kar ka manta da sunan tashar tamu Alkhairi TV. Allah ya sada mu da alkhairi. Amin. Yau dai labarinmu ya ɗauko tsakanin 'ya da uba, wato Ummi Rahab da Adam A. Zango. Kowa yana tunanin wai me ya raba su. Insha Allahu za ku ji labari. Ku biyo mu.
Za ku ga bidiyon. Akwai waɗanda suka yi rubutu a kaina a Twitter, suka zage ni, suka ce idan dai abin da nake gaskiya in ɗauko ‘ya'yana mana da shauransu da har a lokacin ma na ba da sa'a. Na ce na ba da amsa, na ce watakila dai wanda yake faɗan hakan bai san cewa duka ‘ya'yana babu wanda bai taɓa shiga fim ba. Kuma duk wanda yake son ya fim a cikin ‘ya'yana zai yi daga yanzu har zuwa lokacin mallakar hankalinsu. So shi ma ya gama zagin da shauransu, zan lalata 'yar mutane. Duk da haka na saka ta kuma na promoting ɗinta har aka kai ga duniya ta fahimci wace ce Ummi, wace ce kaza, kuma suka gane ita ce kowanne yarinya da tun tana karama kaza da kaza da shauransu. So magana gaskiya shine duk wanda yake ƙarƙashin kamfani na ko yake tare da ni ko ƙani na ko yaro, ina son in ga in na ce maka kai nan, ka tabbatar da cewa ba cutar da kai nake so in yi ba, abin da ya fi alkhairi. Shi yasa nake tura ka nan koman tsananin hanyar da kake ganin cewa a'a za ka takura ko kuma ba za ka ji daɗin rayuwarka ba, ga hanyar da za ka ji daɗi amma na ce kai nan. Soyayya da ƙauna da son ci gaba da kuma kare ka shi yasa na ce kai nan. Idan ka dage sai kai nan, ni kuma zan dage kai nan. Ina fata kun fahimta. Ta haka in na dage na dage kai kaga cewa baka hanyar nan bai maka ba, so zan ce to Allah ya kiyaye hanya, sai ka tafi hanyar da ya fi maka. Kai ka gano cewa za ka iya controlling ɗin hanyar, za ka iya jin daɗin rayuwarka, a the same time ka kare kanka ba tare da wani yana kare ka ba. That's all. Babu wata rigima, babu wani matsala, babu wani tashin hankali. Hanyar da nake so Ummi ta yi, nan take so. So me kuke so in yi? Ba fa ni na haife ta ba. Ba ni na haife ta ba. Ɗan kama da ka haifa kana iya kawo cikin masana'anta harkar fim, ai, kana iya haifarsa ka ce masa ga yadda kake so ya yi kuma ba zai yi ba. Ya kuma fi ƙarfin ka, dole sai dai ka kalle shi, kuma ba za ka ce masa Allah ya tsine masa albarka ba. Ɗanka ne, sai dai ka ce Allah ya shirye shi. To haka zalika ita ma ina cewa Allah ya shirye ta, ya ganar da ita, Allah ma ya shiryar da mu baki ɗaya. Wannan shi ne, don Allah a daina yawan tambaya ta akan lalle sai na feɗe menene tsakanina da Ummi Rahab ko menene ya faru tsakaninmu da ba a ganta a farin wata ba. Please, ya na ɗauke ta, ina so ku sani ‘yata ce. So ba zai yi a ce ‘yata ta yi min laifi kawai sai in fito ina ba duniya labarin cewa kaza ta yi, kaza ta yi, ta yi kaza, kaza, kaza da kaza da kaza. Ba daidai ba ne. Ina fata kun fahimta. So ba budurwa ba ce da zan ce yau zan fito in ce a'a in kare kaina ga dalilin da yasa ai kaza da kaza ne, ta yi kaza shine na rabu da ita. No. Ba kuma zan faɗa abin da zai sa mutane su fara yawo suna cewa za su zage ta ba. No, ba ni ba ne. A gafarce ni, amma dai ku
Masha Allah, masha Allah. Idan yau ka fara shigowa wannan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.